من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Ansar Da'awatus Sunna, wannan tasha mai albarka. Muna muku fatan alkhairi da kuma barka da sake kasancewa da mu a wannan daidai lokaci. Kamar yadda muke faɗa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai yanzu, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa a wannan tasha ɗin da kuma like na bidiyon mu, domin zai taimaka masa wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora. Kamar yadda mutane da yawa suke ba da complain cewa ba sa ganin shirye-shiryen mu kai tsaye, to ga matsalar da ake samu dama, in dai baka danna ba subscribe ɗin, to ba za ka taɓa samu ba. To wannan shine abin da muke kira ga 'yan uwa domin su yi wannan, zai taimaka musu. Kamar yadda mutane da yawa suna bibiyan mu a wannan shiri mai albarka. A yau ma, kamar yadda kuke kallo a tare da ni, akwai baƙo na musamman wanda ya kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka. Kwana biyu muna samun baƙi kala-kala wanda sukan zo su kawo ziyara saboda duba da abubuwan da yake na wannan tasha mai albarka suna ƙawatar da mutane, kuma mutane da yawa suna bibiyan mu. A tare da ni akwai Misbah Wada ko Misbah Wada Idris ko, muna maka barka da zuwa. Zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Yau gashi ka tsinci kanka a tare da mu. Kuma yanda kwanaki za ka ga mutane da yawa, wannan ya zo, gobe wannan ya zo. To kuma yau Allah ya kawo ka, kai ma gashi ka zo, muna maka maraba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ka gabatar mana da kanka, tarihin rayuwarka daga ɓangaren tasowarka da karatunka da sauransu a taƙaice, insha Allah.
Assalamu alaikum masu kallo. Da farko dai sunana Musbahu Wada Idris. An haife ni a garin Kano, unguwar Rijiyar Zaki, cikin Rijiyar Zaki. Na yi primary school a Kaduna State, wanda daga baya sai na dawo na yi secondary school a GSS Rijiyar Zaki, wacce take a nan cikin Rijiyar Zaki.
Na'am, na'am.
Bayan haka kuma a karatun Islamiyya kenan, na yi
Wato wace shekara kuka yi kandi kenan?
Kandi, mun yi kandi a 2022, wannan shekara.
Na'am. Na'am, ina jin ka, ɓangaren Islamiyya.
Ɓangaren Islamiyya kuma na yi Madrasatul Madinatul Ilm.
Madinatul Ilm, a ina nake jin ta?
Tana nan Garba Yusuf.
Can ƙasa ko? Na'am, na'am. Wato Madina ce ta ilimi.
Madina ce ta ilimi.
Na'am.
Inda nan ne kuma aka samu aka yi karatu daidai gwargwado, aka yi littattafai da hadisai.
An yi sauka.
Aka yi karatu. A ba a dai kai ga yin sauka ba, amma ana kan
Na'am, masha Allah, to masha Allah. Na'am. To wannan shine a taƙaice ɓangaren tarihin karatunka ko? Da ɓangaren shekaru da sauransu fa, shi ma mukan tambayi masu wanda suka zo.
Ɓangaren shekaru kuma zan kai yanzu almost 18 years.
Okay, 18. To masha Allah. To masha Allah. Barka da zuwa. Kamar yadda mukan tattauna da mutane masu kawo mana ziyara, musamman duba da cewa mutane da yawa suna kallon mu. To akwai ƙalubale da kuma hanyoyi da suka bi wajen karatu. Za mu fara da ɓangaren na addini, domin kusan abin nan ɗin namu ya fi karkata wajen karatun addini, ita wannan tasha mai albarka. To a daidai wannan lokaci, misali lokacin da kai karatu, wani hanya ka bi inda sai da aka koyi baƙi ko wajen karatu?
Sosai ma sai da
Aka koyi baƙi, aka yi abin nan kafin ka iya wajen karatu. Muna so kai mana wannan bayani ɗin a daidai wannan, ya kai, wace hanya ka bi wajen gabatar da wannan iya karatu.
So da farko dai mun iya karatu na shi Alƙur'ani mai girma, wato baƙi kenan ko wurin koyon su.
Na'am.
Da farko dai da aka shiga Islamiyya ba a iya su ba da farko. Ana tafe, ana tafe, ana tafiya, sai kuma aka zo aka kawo littafi wanda a cikinsu ake koyon shi hurufin.
Na'am.
Inda a nan ne kuma aka fara koya cikin ikon Allah da nasara. Kafin ma a kai shekara ɗaya aka samu aka iya baƙi, kuma aka kammala. Sannan aka iya baƙin da za a iya karanta Da shi ba tare da an samu matsala ba in sha Allah.
Ba tare da matsala ba kenan. Mm. To masha Allah. To ɓangaren ƙalubale wajen karatun naka akan sha wahala, to wane irin wahala ka sha kafin ka ga ka wajen iyawa kenan?
Eh to, wahalar dai ita ce gaskiya waƴansu lokutan wurin hadda ana shan wahala sosai.
Mm.
Abu ne wanda sai an dage ƙwarai da gaske sannan ake iyawa.
Mm.
Wannan shi ne kusan ƙalubalen, eh, hadda.
Ok, wajen hadda ko? Dama kuna hadda kenan?
Eh, ana hadda.
An haddace izu nawa?
Eh to, yanzu dai hadda in sha Allahu za a samu kamar izu 10 haka a hadda in sha Allah.
Mai kyau, mai ƙwari, mai abun nan ko?
In sha Allah.
To masha Allah. A ɓangaren karatunka akan sami ƙalubale ko wani cikas a lokacin karatu.
Eh.
To ko za ka iya tuna wani matsala da ka samu ko wani cikas ko ƙalubale a daidai lokacin da kake karatu, ko ka haɗu da shi a makaranta ko tare da abokan karatunka ko wajen malamanka ko wajen karatunka dai makamancin wannan?
Eh to dai ƙalubalen shine ba zan manta ba. Akwai wata rana a ajin mu muka yi surutu sosai.
Na'am.
So sai aka samu matsala wanda aka samu wani punishment, wanda punishment ɗin kuma sai biyawan ne.
Mm. Na'am.
Yauwa kuma ba za mu iya affording ɗin shi ba. So mun sha wahala sosai.
An rasa wanda yayi ne kenan?
Wannan shine ƙalubalen. Eh, an rasa wanda ya yi.
Aka yi kan mai uwa da wabi kenan wajen gabatar da eh, ka san ɗalibi da haɗin kai ko?
Sai aka haɗa da
In aka yi laifi a makaranta akan samu sai mutum ya an san shi.
da haɗin kai.
To amma sai a ƙi faɗar wanda yayi wannan laifin ko?
Eh, amma ba za a gaya ba. Actually, eh.
Yanzu kun yi WAEC da NECO ko ɓangaren abun nan.
Eh, mun yi WAEC da NECO kuma eh, an yi JAMB.
To an yi JAMB? To wane course ake so a karanta kuma in Allah ya kaimu?
Eh, ana so a karanta Mass Comms ne in sha Allah.
To ɓangaren to wato irin wannan abubuwan da ake gabatarwa kana ka tsunduma kenan ciki.
A Jami'ar Bayero ko kuma Kano State Polytechnic. Eh, muna wannan in sha Allah.
Gaskiya ne abun yayi kyau. Wato ɗan jarida muke tare da shi kenan ba mu sani ba.
In sha Allah.
Ɓangaren ka ne muka zo muna tattauna, to masha Allah muna godiya. A ɓangaren matasa akan samu wasu abubuwa musamman matasa masu tasowa ko dai wanda suke irin shekarunka ko wanda suka fi ka ko wanda ba su kai ka ba, akan samu ko kai wata tunani cewa ga wani abu da suka riƙe. Idan suka riƙe shi zai iya ba su tangarɗa a future ɗinsu nan gaba na rayuwarsu. Wala Allah ka hango wani abu tunda matasa su ne ƙashin bayan al'umma ko kamar yadda ake cewa.
Sosai.
To yanzu misali aka ce suna aikata wani abu wanda ka hango musu cewa zai ba su illa a matsayinsu na iyaye nan gaba da za su zama. Me ka iya hangowa a wannan ɓangare?
Gaskiya dai yanzu abin da zan iya cewa shine wannan rayuwar ko kuma in ce wannan zamani da ake ciki, matasanmu suna ɗaukar wata hanya wacce ba ta dace ba.
Na'am. Na'am.
Abu na farko shine abin da matasa ya kamata su gane kuma su mai da hankali a kai shine na farko dai karatun addini.
Na'am.
Yauwa, matashi ya kamata a ce ya mai da kai wurin karatun addini.
Na'am.
Sannan kuma bacin haka akwai matsaltsalu da dama na matasa kamar irin su shaye-shaye wanda yana daga cikin illarsa, wanda yana daga cikin rashin ilimin addini ne yake haifar da wannan shaye-shaye.
Mm. Na'am. Ok, shaye-shaye da yake yaɗuwa kenan za ka ga yara ƙanana.
Eh, kaga yanzu shine yake cutar matasa yawanci.
Mm.
Mostly yanzu kowane matashi zai yi wahala a 100% bai fi 30 za ka samu ba waƴanda basa irin wannan ɗabi'a, eh, gaskiya.
Mm. Wanda basa wannan shaye-shayen. To, to, to me yake kawo wannan ɗin?
To na farko dai abin da yake kawo shaye-shaye shine rashin ilimi. Da farko dai duk mai ilimi, eh, na addini saboda a addinance ma ai shaye-shaye haramun ne.
Na'am, kamar yadda ka ce na addini ko? Mm.
Kuma ayoyi da yawa sun gaya kamar irin su shaye-shayen da ita tabar da ake sha da sauransu, duk waƴannan haramun ne.
Ayoyi da yawa sun faɗi wannan. Mm. Na'am. Na'am.
Abu ne waƴanda Allah baya so kuma mutum ma a lafiyance yana cutar da shi a jikin shi.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma ka ga addini baya son ka cutar da shi kuma baya so ka cutar da jikinka ma kai kanka.
Na'am. Eh, masha Allah.
Ka ga duk wanda ya yi ilimi ya sani ya yi karatu ba zai ɗauki wannan ɗabi'a mummuna ba gaskiya mara kyau.
Mm. Mm. Masha Allah, muna cikin gabatar da shiri na ga babban baƙo ya kawo mana ziyara shi ma kai tsaye, Malam Musa Suleiman Umar Rijiyar Zaki. A shugaban matasan malamai na Najeriya ko na jihar Kano duk dai gaba ɗaya. To dai ya zo shi ma zan so daga ƙarshe insha Allah mun gama tattauna zan zo zan kira shi shi ma domin ya tofa bakin, ma'ana ya tofa albarkacin bakinsa insha Allah. A ɓangaren mascom da kake so ka karanta, tunda ka san wannan ɓangare kala-kala ne a cikin aikin.
Ɓangare daban-daban.
To.
Kai misali wane ɓangare kake so ka gabatar a wannan ɓangare? Tunda akwai ɓangaren yaɗa labari.
Broadcasting.
Ok, wasu to shine ma ka riga ka gama.
Eh, ɓangaren broadcasting.
Eh, ɗan labari kenan ko? Masu yaɗa labarai.
Eh, masu yaɗa labarai.
Me ya kai ka ga wannan? Me ya baka sha'awar wannan?
So da farko dai abin da ya ja ra'ayina na in zama ɗan jarida kuma
Ya jikin?
Na'am.
broadcaster shine
Na'am.
Ya farfaɗo?
da na taso ina kallon talabijin. So akwai news da nake kalla, especially a NTA da
A ya ɗan farfaɗo?
Na'am.
dai sauransu.
Ok, amma dai ya farka.
So ina ganin yacce su journalist ɗin suke broadcasting ɗin news, labarai.
Na'am. Na'am.
So abin yana burge ni sosai, sai na ji ni ma ina da ra'ayi.
To, kai ma me zai hana ba za ka karanci wannan ɗin ba?
Eh, ba zan zama. Yauwa.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah. To kaga wannan abu ne mai kyau tunda yanzu sama social media da sauran abubuwa da ake gabatarwa sukan ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen yaɗa abubuwa cikin sakanni.
Sosai.
Muna fata za ka wakilci musulmai a wannan ɓangare matuƙar in ka je wannan abun nan ɗin ko daidai wannan abun nan. To a cikin Ƙur'ani wala Allah tunda kaɗan ya rage muku ba ku ƙarasa ba a cikin sauka ko?
Eh, eh.
To za ka iya tuna karatun da ya baka wahala ko surar da ta taɓa baka wahala ka sha wahala kafin ka iya ta a cikin wannan karatun naku?
Eh to surar da take ban wahala gaskiya, eh, ta bani wahala ma zan ce ta Suratul Maryam.
Take baka ko ta baka? Na'am. Eh. Suratul Maryam. Ok, ita ta abun nan ɗinka kowa da abun nan ɗinsa.
An sha wahala wajen haddace ta kuma karatun ta gaskiya.
To wajen baƙaƙen da suke ciki har harafan ne suka baka wahala wajen furta su tunda da suna da suka ko nauyin faɗa ko gaskiya ne.
Eh, wajen haɗa baƙaƙen da furta su da haɗa su sosai, suna da askar.
To eh, ikon Allah. To masha Allah wannan abu yayi kyau.
Salam Ustaz.
Sannan kuma
A'a, zan sauka.
abu na gaba shine duba da cewa ka kawo mana ziyara, wacce shawara za ka ba matasa wanda ya kamata su yi riƙo da shi wanda zai taimaka musu a rayuwarsu da kuma ɓangaren addininsu?
Gaskiya shawarar dai da zan iya ba wa matasa ita ce a nemi ilimi.
Na'am.
Shine na farko, saboda in ka nemi ilimi za ka san abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba, da kuma me ya kamata ka yi da abin da bai kamata ka yi ba.
Duk wannan ilimin shi zai
Duk za ka sani, ilimi duk shi zai yi guiding ɗinka, shi zai nuna ma duk wata hanya da za ka bi ta rayuwa. Saboda ai shi ne dama yake bambance tsakanin dabba da ɗan adam, yauwa.
Gaskiya ne. Da ɗan adam ko? Eh, da kuma abin da yake duhu da haske ko?
Yauwa, da yake abin da yake duhu da haske.
Eh, da raye da matacce ko?
Sosai.
A man kana hayyan ma'ana da Allah yake cewa man kana maitan ko?
Eh,
Da Allah ya faɗa wanda ya kasance matacce ko?
eh,
Kamar masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, ƙarshe aka faɗa.
eh,
Kamar wanda yake tafiya ne a cikin dufai ba za ka taɓa haɗa ba ko? Alaysa wallazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun ko?
eh. Wallazina la ya'lamun.
Haka la yastawun ba su taɓa daidaito ba. To wannan kaga abu ne mai kyau wanda ka ba su shawara wajen gabatar da ilimi wanda shine duk jagora a rayuwa gaba ɗaya.
Sosai ma.
Duk yayin da aka ce mutum bai da ilimi to kaga za a samu matsala a wannan rayuwar tasa. To wanda saƙo za ka ba wannan ziyara da ka kawo mata a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna mai albarka?
Saƙon dai da zan iya bayarwa shine matasan mu ya kamata su dage su nemi ilimi, sannan kuma a nemi sana'a, yauwa, saboda dogaro da kai.
Na'am. Na'am.
Sannan duk wata ɗabi'a wacce bata dace ba kuma addini ma bai yarda da ita ba, a yi ƙoƙari a yadda ita.
Na'am. To masha Allah shine saƙonka.
Wannan shine saƙo.
To wannan tasha kuma wane saƙo za ka ba ta? Ita Ansaru Da'awatis Sunna mai albarka. Kamar yadda na faɗa tun daga shi yau ka kawo ziyara ko?
Saƙo wanda zan ba, eh,
Allah ya kawo ka. Na'am.
saƙon da zan ba wannan tashar shine Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara albarkatar wannan tasha mai albarka.
Alaikum salam.
Sannan kuma Allah ya ci gaba da yalwata ta, ya haska ta, ta yi suna ta shahara, sannan kuma a ci gaba da kawo shirye-shirye masu kyau na ilmantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa kamar
Tana, eh tana.
Na'am.
yacce ta saba.
To masha Allah. To ka san akan sami abun nan a ɓangaren misali akwai wasu abubuwan da suka burge ka wajen gabatar da ko kuma shirin da ka gani wa Allah a shirye-shiryenmu, ko za ka iya tuna shirin da ya taɓa burge ka a wannan ɓangare?
Eh to, shirin da na gani dai kamar shine wata hira da kuka yi da Malam Ibrahim a nan kenan.
Ok, Malam Ibrahim na kwanakin baya kenan ko?
Eh, Malam Ibrahim na, eh, yake yayi shi ma dai yana ba da shawarwari ne akan abubuwan da ya dace matasa su sani da abin da kuma ya kamata su bari wanda bai da kyau.
Eh. Eh.
Wannan hirar na ji daɗinta sosai kuma na wa'azantu da ita, na ƙaru kuma sosai.
Masha Allah, masha Allah. Muna godiya, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma muna godiya da wannan ziyara ta musamman. Ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo Malam Musa Suleiman Umar Rijiyar Zaki, shi ma domin ya zo ya tofa ba amana albarkacin bakinsa tunda Allah ya kawo shi ziyara katsam muka gan shi kawai ya zo.
A ba ni katsam.
Eh, a katsam ne mana. To zan so ka ƙaraso.
Kawai dai ban san da shirin ba. A to.
Zan so ka ƙaraso, to sai ka bashi wajen zama ya zauna insha Allah. Eh, muna godiya.
Shiri ba.
Allah mai bismillah.
Malam.
Barka da zuwa.
Wani malam ya gida.
Ƙoƙari kuma Ya karatu.
Ni da ban san da shiri ba malam.
Na. Bismillah.
Ai ni ban san da shiri ba. Kawai dai za mu gaisa.
To barka da zuwa. Dama ana
Wannan ai tasha ta ce.
Wannan dama ai ba baƙo ne a wajen ku ba. Ko? Gashi dama ya zo. Dama kana gari ne? Ai ji nake baka gari.
Na yi tafiya na ba.
Eh, to da fatan an dawo lafiya. Wanda saƙo ka zo mana da shi yau kuma?
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kasancewar ni ɗin kaina ban san da shirin ba. Ka san ni, in na san abu nakan tanazarsa.
Ka shirya kenan.
In shirya domin amana ilmiya ko. Yana da kyau abin da za ka tattauna a kai kamar yadda malam ya sauka, ka san me za ka yi a magana a kai. Kasancewar ni ɗin yaron ɗalibin ɗalibai. To kaga yana da kyau a bani maudu'i in je in yi bincike wata ɗaya, shekara ɗaya, Watanni da sauran ire-iren su, kasancewar ni ɗin da'ifi ne.
A shekara.
Ko?
Na.
Yawwa, wannan shi ne.
Eh.
Amma dai na zo ne na tarar ana shiri ko? Sai aka nemi in yi wani abu a kai in faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kasancewar ba zai yiwu in yi gardama ba. Kasancewar wanda ya sa ni ɗin babba ne a wurina. Shi ne dalilin da ya sa.
Kuma da matsayin ka ma da kake da shi a wannan tasha ko ba za mu manta da kai ba. Gudunmawar da ka ba mu.
Shi wannan tsakanina da Allah ne ba da wani ba.
A to ai dole a faɗa wannan ko? Shi ma in abu ya tashi munasaba irin wannan.
To, wannan dai tsakanina da Allah ne da kuma ku.
To. Bismillah, ci gaba.
Eh, don haka wannan ba abu ne da al'umma suka sani ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba kuma wani abu ba ne ba. Kawai dai Allah ya ƙara wa tasha albarka. Shi ne abin da ake fata.
Na.
Na ga shiri da aka yi, ko in ce ita tashar da take jawo ɗaliban ilimi take yin shiri da su, duk da kasancewar ban san wane suna aka sa wa shirin ba.
Sunansa shirin gwagwarmayar rayuwa.
Gwagwarmayar
Rayuwa. Eh, sunansa kenan.
Kaga abu ne mai kyau, wannan zai shajja'a sa'anninsu da kuma na ƙasa da su da ma na sama da su waɗanda wataƙila ba su taka mataki irin wannan matakin nasu da suke kai ba.
Masu kallon mu ko? Na.
Kamar yanzu wanda ya sauka kaga yana maganar cewa alhamdulillah yana da hadda ta Alƙur'ani izifi 10.
Na'am.
Za a same ta ba tare da an matsala ba.
Da mabambanta mun gayyato su, wasu sun haddace, wasu izu 30, wasu izu kaza.
To kaga wannan abin alfahari ne a ce a cikin al'umma ana samun irin wannan abubuwan sosai. So wannan shirin an yi dabara sosai gaskiya.
Na'am.
Kuma dama akwai tunanin a yi irin wannan ɗin, to sai aka riga malam shiga gida.
To ba ma masallaci ba. Eh? A'a, ai ya kamata a riga shi ma shiga masallaci.
Gida ba A'a, ai a bar shi a haka.
Eh. A to shi
Wataƙila ɗansa ne ya riga shi shiga ɗin ko?
A riga shi shiga masallaci a je a jira shi.
Wannan sai aka yi dogon tunani da nazari mai kyau, wanda hakan kuma ya yi sosai, duk wanda ya gani zai yi addu'a da fatan alkhairi.
Na'am.
Duk da kasancewar bana nan dai, amma ina ganin shirye-shiryen. In aka tura min nakan bibiya. Wani ma sai ka ga bai fi shekara 10 ba.
Yaron ba?
Wani sai ka ga bai fi 'yan shekaru, to kaga ya ce yana da hadda ko kuma kaza.
Eh, gaskiya. Wani 15, wani kaza. Eh. Gashi wanda muka zo da shi ba ka gani ba, wanda aka bashi award a makarantar su.
Eh, Muhammad.
Saboda burgewar wani yaro Umar a Zubairu Abubakar mun shi da shi.
Eh.
To saboda jin daɗin da makarantar suka sun kalli shirin da shugaban makaranta Dr. Abdulsalam.
Ma'adu Salam.
Na'am, eh, to ya ga shirin da sauran malaman sun ba shi kyautuka har da award ma za mu gayyato shi domin a nuna masu sauraro.
Eh, eh. Mm. Mm. Masha Allah, abin yayi.
Eh, insha Allah award ɗin da aka ba shi.
In na samu lokaci insha Allah zan sami halarta.
Eh, insha Allah in dai kana gari lokacin da za a abin nan za mu gayyato ka insha Allah.
Eh, ina addu'a.
To me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine kawai kamar yadda ɗaya daga cikin malamai na ya sauka yanzu a mambari, shine a matasa su dage da karatu.
Ana nuna mana lokaci. Mm. Na'am.
Iri na ƙasa da ni, sama da ni da sauransu.
Mm. Gaskiya ne.
Duba da yanayi yanda ya canja kuma wajibi ne dai sai ka yi karatu domin ka san yadda za ka a ainihin bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Mm. Na'am.
To ka ga wannan ko ba shawara ba ne ba, ya zama tilas a matashi ya dage ya yi karatu domin ganin ya haɗu da Allah kuma ya rabu da shi lami lafiya a ranar da babu wata rana sai wannan ko.
Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To don haka ka ga wannan saƙo ne ya bayar a dunƙule wanda idan malamai suka ce za su fasa shi za a ɗauki tsawon lokaci ne ba tare da an kawo ƙarshen abubuwan da ko kalmar kaɗai da ya faɗa ba.
Mm. Mm. Mm.
Akwai kalma a dunƙule guda ɗaya, amma kuma in aka ce za a fasa ta to za a ɗau dogon lokaci ne.
Mm.
Dole dai sai dai a ɗan yi ɗan fashin baƙi da sauran ire-iren waɗannan.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma duba da yanayi da yake cewa abin da ya shafi shaye-shaye, rashin karatu, da rashin karatu yawanci, amma yawanci yanzu waɗanda suke shaye-shaye a cikin kaso 100 za ka ga kaso 50 waɗanda suka yi karatu ne, kuma karatun ma na boko, amma rashin aikin yi yake haifar da ainihin ita wannan matsalar ba.
Mm. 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 Sai su faɗa cikin wannan abun nan ɗin. Mm.
Kasancewar babu abin da ya fi dugunzuma wa ɗan adam hankali irin gari ya waye bai san inda zai je ba, har rana ta fito ta koma bai san inda zai je ba, ba shi da abin yi kuma bai da naira 5.
Sai ta tunani tunani.
Kaga
Na'am. To masha Allah.
ina fatan an fahimta.
Muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana, sai kuma an sake gayyata.
Eh, wannan shine a taƙaice.
Muna nan za mu gayyato ka insha Allah lokaci na gaba.
Insha Allah. To Allah ya sa.
Eh, shi ma zan so mai ɗaukar bidiyo shi ma ya zo dai ya shigo wannan shiri ko a ɗan tattauna da shi shi ma insha Allah.
Insha Allah za mu ba shi lokaci.
Eh, kusan bidiyon da kuke gani yawanci da za ku ga program da muke zuwa wajaje da yawa da ɓangaren kamar karatunmu da muke zuwa da dai sauran abubuwa, za ka ga bidiyon yayi kyau, to shi ma yana ba da gudunmawa insha Allah. Zan so ya zo mu ɗan yi interview da shi insha Allah a taƙaice shi ma.
Bismillah malam.
To masha Allah. Wannan da kuke gani shine kusan mai ɗaukar bidiyo na wannan tasha, yana ɗaya daga cikin wanda manya-manya masu ɗaukar bidiyo a wannan tasha mai albarka. Tunda munasaba ta zo, shi ma ya kamata mu zo mu ɗan tattauna da shi ya ba mu da irin ƙalubale da yake fuskanta da kuma irin hanyoyin da ake bi wajen wannan bidiyo da ɗaukar bidiyo ɗin insha Allah. Zai gabatar da sunansa da kuma sauran bayanuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko dai ni sunana Mubarak G. Rayyan.
Na.
Ni ne mai ɗaukar bidiyo a cikin wannan tattaunawar da ake yi. Ba ma wannan ba, kowacce.
Na. Mm.
Na yi firamare ɗina a Rijiyar Zaki SBS.
Mm.
Sannan na yi sakandare ɗina a GSS Rijiyar Zaki Mansura.
Rijiyar Zaki. Na.
Sannan makarantar Islamiyya ma an samu an wannan ana zuwa.
Na.
Yanzu dai ina da wannan hadda kamar izu 15 haka.
Na.
Biye kuma dai za a iya samun kamar irin 30 haka dai, amma dai ba a yi sauka ba.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Ana hanyar yin wannan sauka ɗin ko?
Eh, ana yi. Sannan kuma ƙalubalen da muke samu gurin ɗaukar bidiyo, kamar misali, kamar ba ma iya wannan shirin ba, kamar misali a gurare da yake muna yi da yawa.
Na. Mm.
Kamar misali gurin masallaci, in aka je masallaci, ƙalubalen da muke samu ko mu ga irin kamar a masallacin akwai yara da yawa.
Mm.
Sannan kuma yauwa ana hayaniya.
Hayaniyar yara kenan. Mm.
Sannan ana shi bidiyo ana buƙatar idan za a yi shi ya kamata a samu kamar
Hayaniya. To yara sai ka je ka saita su, ka ce wane shiru, masallaci ne. Wani yaron ma sai ka saita shi, kana cikin saita shi za ga wani ya kama. To wannan ƙalubalen shi ma gaskiya dai muna samun sa.
To, eh.
Sannan kuma ƙalubale na biyu, to kamar misali yanzu ya danganta, misali kamar wurin haske da muke samu ba.
Na.
Wataran hasken mu muna amfani da shi, to ana cikin yi kuma sai ga an samu matsala, ko ba caji ko kuma wani ba wannan.
Wato fitilar abun nan ɗin akan samu, eh, shi ma akan samu wannan matsala kenan.
Ana samun wannan matsalar shi ma.
Eh.
Gaskiya duk irin wannan ne.
To wane albishir za ku yi wa masu sauraro, masu kallo da cewa a wannan tasha da ƙayyade abubuwan naku, wane albishir za ku musu?
Albishir ɗin da za mu musu gaskiya ne su ci gaba da bibiyan mu. In Allah ya yarda ko da yaushe za su dinga ganin ci gaba a yanayin bidiyon. Saboda idan suna duba yanayin bidiyon yau na yau daban, na gobe daban. Kullum ana samun ci gaba, ana samun canji.
Kullum ci gaba ake kenan abun nan. Eh.
Saboda da idan ba zan manta ba, idan za a yi bidiyon ma ba za a manta ba, abin da ake ɗaukan ma hannu ake riƙe shi. Kaga. To amma mai ci gaba ya zo, ai ta fama a ce can sa can, ka ga abu yana girgidi haka yana girgidi.
Ai ta fama. Eh, hoton yana ta abun nan.
Kaga shi ma wannan an samu ci gaba. Yanzu wanda za ku duba bidiyon, za ku ga bidiyo yana tsayawa sosai. Ba karkarwa ko dai wani abu. Komai yanzu ana samun shi kuma ga sound ma yanzu.
Yana fita sosai.
Za ku ko murya raɗau yanzu kuma shi ma ci gaba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In Allah ya yarda za mu dinga ci gaba da samar da wannan.
To masha Allah, wane saƙo na ƙarshe za ka ba matasa da sauran al'umma kuma masu kallon mu?
Saƙon da zan ba matasa kamar yadda malamanmu suka faɗa wanda suka sauka daga wannan kan teburin shine matasanmu gaskiya ya kamata a dage da karatu. Saboda yanzu in ba karatu gaskiya ba za ka samu ka bauta wa Allah ba. Sannan kuma abin da yake majority matasanmu abin da suke wannan ɗin wannan shaye-shaye. Kamar yadda Malam Musa ya faɗa ya ce masu ilimi ne ma suke shaye-shaye. Amma me na boko ya fi rinjaye. Suna yauwa inda karatun addinin ya yi yawa a kansu ko ya yi rinjaye sosai, ba za a samu damar a je ma a yi shaye-shayen ba.
Inda karatun addini kenan ba zai bayar da.
Tunda ka san Allah, ka san Annabinsa, ka san annabawansa da wannan.
Mm, gaskiya ne. Na'am.
To matasa ya kamata kuma wannan shaye-shayen da ake yi yau kuma yana ɗaya daga cikin abokanai ne wanda suke sa. Yau idan abokinka ya ce zo mu je ne, in ka ce ba za ka yi ba, bayan da zai yi da kai. Dole sai kai kanka za ka kai kanka. To in an yi magana sai a ce wai a taya su da addu'a Allah ne me kuma wannan ba wai wannan ba ce.
Yau da kullum, yau da kullum. Akwai ganganci kenan a cikin abun nan ɗin.
Akwai ganganci da kuma laifin mutane. Tunda ka ga wannan abun mutum ba zai taɓa zuwa a ce da ƙarfi a kai ka yi shaye-shayen nan.
A ce da ƙarfi a bincike ka a ce je ka yi shaye-shaye.
Abokanai ne suke jan mutane a hankali a hankali.
Idan damuwa tana samu ta dame ka sai a ce akwai relief da za ka sha abu ka samu relief da abun nan ko?
Sai a ce wai eh ka sha abu ko kuma damuwa ko ka sha wannan ɗin.
Eh, in ka sha za ka abun nan.
Kuma shi baturen da ya yo taba shi ma a ƙasan kwalin ai sai da ya rubuta tana da illa. Shi da ya yo kenan.
Tana da illa ga rayuwar matashi, za ta kashe shi cikin ɗan lokaci kaɗan ko?
Amma mutane kuma abun haushin ma yanzu matasanmu ba wai manyan ne suke shaye-shaye ba. Yara ƙananu yanzu su suke 15, 16, 17.
Shekara 10 abun nan.
Kaga yaro ƙarami ya ma ƙwacen waya. Yanzu abin da ake ta fama da shi kenan, ƙwacen waya.
Duk su ne kenan. To,
Yara ƙananu duk manyan ba sa yi. Ya kamata matasanmu gaskiya kuma da daɗi ma da laifin gwamnati.
To muna godiya.
Su ma gwamnati gaskiya ya kamata a ce sun tashi tsaye.
To, har da gwamnati.
Irin wannan yauwa eh ko ma jami'an tsaro haka ya kamata a ce suna ɗan yanayin patrol haka, suna duba yanayin unguwa haka.
Kamar yadda Malam Musa wataran ya gaya mana. Suna shiga sosai.
Duk da ba za a gyara dai al'umma dai duka ba dole, amma dai in ana yi ana yi a hankali a hankali za a rage.
Za su ba da gudunmawa, za su rage abun nan ɗin ɓarnar.
Sannan kuma ga misali ma ga iyayen mu haka. Tunda kamar Bature ma ya ce charity begins at home. Duk wata tarbiyya daga gida ake samun ta. Idan mutum yana gani a gida wasu abubuwan, wata halayya ko mahaifiyarsa irin ta za ta yi yau majority gaba ɗaya.
Wasu majority dai ko? Domin wani yaron ai wata tarbiyya ba a gidan yake ɗauko ta ba ko?
Yauwa eh, wani a waje kuma wani kuma a wannan.
Ma'ana gyaran bature ana.
Ka gani?
Eh, bature yake ta.
Wani zai ji wannan mahaifiyarsa ta yi ko gaya wa babansa abu ko kuma duk wani abu dai ya riƙe.
Za ka ga wani ai babansa na gari ne. Sai ka rasa kuma ina ya ɗauko wannan abun nan ɗin ko?
Yauwa. Eh, ba duka daman aka zama ɗaya ba. Wasu kuma a gidan ake samun matsala ko mijin da matar suna yauwa tana da tasiri sosai gaskiya.
Eh. Tana da tasiri dai kenan sosai. Eh, abun da to masha Allah.
Shine dai shawarar da zan ba su kenan.
To muna godiya da wannan mutane gaba ɗaya da muka tattauna da su masu sauraron mu, muna nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sai kun sake ganin mu a shiri na gaba. Muna muku fatan alheri baki ɗaya. Daga ƙarshe muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.